Abu guda hudu da mata suke noticing, suke duba idan ka haɗu da ita na haɗuwan farko. Na farko shine, idan ka haɗu da mace, abinda mace take dubawa shine tana duba kwalliyanka. Ya kai kwalliya, ya kake tafiya, you understand? Ta ya kai kwalliya? Shin kai mutum ne mai kwalliya anyhow? Ka je ka sa wani warwaro, irin abun warwaro irin na mata, you understand? Ka rage wa kanka kima, daraja, you understand? Kana dressing anyhow, baka dressing responsible. Wannan a ce gayan nan ya haɗu, you understand? Baka irin wannan dressing din. Mata suna duba wannan, is very important. Mace tana duba kwalliyanka, wani irin kwalliya ka yi, because kwalliyanka ne zai determine wani irin saurayi za ta aura wanda za ta yi alfahari da shi. That is na farko. Na biyu shine abinda mace take dubawa, very important, shine mace tana duba farcinka, you understand? Mace tana duba farcinka ta gan cewa kana yanke farce, you understand? Ko kana barin farce ƙasa da abubuwa da suna shiga. Tana lura da kai, amma ba za ka gane ba ne. Idon mata wurin kallon namiji kamar agwagwa ne yake tafiya. Idan agwagwa yake tafiya, za ga yana kallo da gefen ido. To mata suna kallo da gefen ido ne, ba sa kallon direct yadda namiji yake kallo. Amma sai ta gama maka kallo tas. Idan kana barin dotti, it mean that, ma'anan shine idan kana barin dotti a farcinka, baka yanke farcu, shine ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyan kanka ba, ballantana ka ɗauki ɗawainiyanta. Mata suna da wayo. Duba wannan, bai iya ɗaukan ɗawainiyan kanshi ma ya yi tsafta, ya zai iya ɗaukan ɗawainiya na in ya aure ni? Mata suna duba wannan, very very important. Amma idan kana askewa, kana aske farcinka yana kyau, ba wai ina yabon kaina ba kamar ni, amma kamar wannan, ba ina yabon kaina ba ne, ina ba da misali ne. Daga nan ce, "Kai, gayan nan zai iya ɗaukan ɗawainiya na, gayan nan ya haɗu gaskiya. Wani ƙawana, kin ga gayan nan yadda ya haɗu kuwa? Kin ga yadda yake farcensa kuwa? Kai, gayan nan ya iya kwalliya, ga tsafta, sai kin gan shi ma za ta yaba ka," you understand? Another thing is very important da mata suke dubawa shine let your perfume greet her. There is this saying, "Let your perfume greet her," you understand? Wai abinda ake nufi a nan shine turarenka ya fara magana first kafin ka yi magana. Mace tana duba turaren da ka sa. Wallahi tallahi, mata suna duba turare. Idan kai baka aske gashin hammata, yana wari, baka fesa turare, you understand? Kana kusa da ita tana matsa a gefe. Ba tana kunyanka bane, a'a, wari kake yi. Ba wani kunya da take matsa a gefe, kana wari ne, you understand? It's very important a ce namiji yana aske gashin hammatansa, yana fesa turare. Akalla kana turare guda uku zuwa biyu, na hammata daban, na jiki daban, you understand? Wanda za ka kara a jikinka daban. Kana kamshi, turarenka ne zai fara mata magana cewa wannan gayan ya haɗu. Kai, za ta ji turarenka, ce, "Kai, gayan nan ya yi fa. Kin ji turaren gayan nan kuwa? A class ne." Ka gane? That is na hudu shine mata suna duba haƙoranka, because yana da kyau a ce ba ka yi brush ba, ka yi brush sau uku. Ka yi brush da safe, ka yi brush da rana inda hali, in ko bai yi ba, ka yi da biyu, ka yi da safe in za ka kwanta ka yi. Is very important. Kuma bayan ka yi brush, in za ka fita, ka samu Lemon Plus, ka ringa shan Lemon Plus kana tafiya. Lokacin da kar ka ringa kumshe bakinka. Idan kana kumshe bakinka, baki yana nan ya kumshe, in ka bude shi lokacin da zai wari. Amma wani lokaci kana tafiya kana smiling. Baka ji an ce murmushi ma sunna ba ne? Ka ringa smiling, you understand? It's very important. Idan kana smiling wani lokaci, ko ba za ka yi smiling ba, ka ringa tafiya kana karatun addini. Kar ka ringa kumshe bakinka, ko karatun addini ka ringa yi. Ran da ka haɗe ita, za ta ji kamshin nan ya fito a bakinka, ta ce wannan yana goge bakin shi, you understand? Za ta ringa respecting ɗinka. It's very important. Another thing kuma da mata suke dubawa haɗuwan farko shine mace tana duba agogo. Is very important. In baka da agogo ma, alhamdulillah, ba damuwa, amma agogo, mata suna duba agogo, you understand? So another thing very very important da mata suke duba shine, mata ma suna duba irin askin da kai. In kai aski is good, but The most important thing da mace take duba a jikin namiji haɗuwan farko shine mace tana duba takalmanka. Idan ka ga mace ta sunkuyar da kanta, ba kunyanka take ji ba, tana duba takalmanka ne. Idan ka ga takalmanka dumu-dumu baka wankewa, oh my God, ka yi screen ɗin kanka out. It's very important. Wannan tunatarwa ne. Allah sa mu dace. Thank you.